أريت بخير الخلق خير ما رائي، نفى الشك والأسوى وكل ميرا. يا الله يا حبيبي رسول الله، يا نبي يا حبيبي حبيب الله يا رسول الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a 15 ga watan Rajab, hijira 1440, wanda ya daidai da 22 ga watan uku, miladiya 2019. Allah ya sake tara mu a zawiyar maulanmu don gudanar da tarihin maulanmu a Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala. A maimakon diwani da ake gabatarwa duk Juma'a, yau maulanmu zai mana tarihi ne na haihuwar maulanmu sahibul faidati Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala. Malam Bashir Yusuf zai ja mana tarihi maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna radiyallahu ta'ala anhu, zai mana fassara. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للاعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يهديه من يشاء من المخلوقات. والصلاة والسلام على أفضل البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، القائل: عند ذكر الصالحين تنزل الرحمات أو تتنزل الرحمات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقطاب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، وعن خليفته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، شيخ الإسلام برهام إنياس كاشف الكربات. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. أما بعد، اسرد حديث الصالحين وسمهم، فبذكرهم تتنزل الرحمات، وحضر مجالسهم تنل بركاتهم، وقبورهم زرها إذا ما ماتوا. 'Yan uwana almajirai, ɗalibai, talamizai, zakirai, madihai, masoya Shekul Islami wa Sa'adatul Anami Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Inyass, waɗanda suke zaune cikin garin Kaduna wa ma jawaraha min alqura wal buldan, Ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tara mu a yau Juma'a 15 ga watan Rajab, shekara ta 1441 bayan hijira, wanda ya daidai da 22 ga watan March, shekara ta 2019. Ga mu a cikin garin Kaduna, a wannan anguwa mai albarka, Sabon Gari, Askola, me sunan Amingo, Rahama Road, a gidan shugaba mai girma Alhaji Aminu Muhammad, hafizahullah wa ra'ahu, tare da 'yan uwa masu albarka irin su Alhaji Haruna Ciyaman, irin su Injiniya Malam Magaji daga Rigacikun, wanda ya zo daga zawiyar maulanmu a Sheikh Lawal Bara'u, da manyan shugabanni, jagorori da kuma sauran 'yan uwana. Mun taru a wannan zawiya mai albarka ba don siyasa ba, ba don cinikayya ba, ba don auratayya ba, ba don mukabala ko raddi ba, ba don mujadala ko munazala ba, ba don mu faɗi halin wani mahaluki mara kyawu ba. Mun taru saboda farin ciki da murna da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da soyayya ta Maulana Sahibul Faidar Tijani. Godiya lamarinta yana da girma ƙwarai, har bayin Allah suna cewa ashukru qaidul li ni'matin mawjuda wa saidul li ni'matin mafquda. Godiya wato dabaibayi ce da take ɗaure ni'imar da ta shigo hannu, sannan godiya tarko ce da take kamo ni'imar da ta kubce. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, yana cewa washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa ni'imar Allah in kun kasance Allah shi kadai kuke bautawa. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi. Wanda ya gode to ya sani ya gode dan kansa. Wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Wanda ko ya butulce to ya sani cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala mawadaci ne mai karamci. Yana faɗi, la in shakartum la azidannakum, wallahi in kun gode wallahi zan ƙara muku. To saboda haka mun taru a wannan zawiya mai albarka a wannan rana ta Juma'a, a wannan yammaci mai girma mai albarka a cikin wannan wata, wata wanda yake mai daraja, watan Rajab, wata wanda yake saboda darajarsa sunayensa ma da yawa. Mun taru domin farin ciki na haihuwar Maulana Sahibul Faida. Allah ya kara mar yadda. Yana da kyau mu garzaya tare da ku baki ɗaya mu tafi wurin Saidi Ali Sisi radiyallahu ta'ala anhu, mu tambaye shi wane ne Sahibul Faida. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, na'am.
وصلى الله على سر الذات.
Ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salatin Allah ya tabbata bisa asirin zati.
وترجمان الأسماء.
Wanda shine fassarar sunaye.
والصفات.
Da kuma sifofi.
سيدنا محمد.
Shine shugaban mu Annabi Muhammadu.
خير البريات.
Fiyayyen talikai.
وعلى آله.
Tare da iyalan gidansa.
وأصحابه.
Da kuma sahabbansa.
ينابيع الفضل.
Waɗanda su ne mabubbugar falala.
والفيوضات.
Da kuma kwarari.
وبعد.
Bayan basmala da hamdala da salati.
فهذه.
Kun ga wannan jawabi da Saidi Ali Sisi radiyallahu ta'ala anhu zai mana.
نبذة.
Wato wani ɗan tofi ne, ma'anan nubza. Idan kana magana wani miyau yana faɗuwa daga bakinka. In kana magana ba, wani ɗan miyau haka shine nubza. To shine ya ce abin da zan gaya muku akan Shehu Ibrahim wani ɗan miyau ne kaɗan a bakina ya faɗo. Ba wai shehun zan gaya muku gaba ɗaya ba. Nubzatun ne kawai, wani ɗan tofi ne kaɗan zai ɗan faɗo daga bakina. To da kar ka ɗauka Shehu Ibrahim za a faɗi yadda yake. Za a gaya maka wani ɗan tofi ne kaɗan na miyau kawai da ya faɗo a baki.
من ترجمة المؤلف.
Daga bayani akan shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara mar yadda.
فهو الشيخ.
To shine Sayyidi Ali ya fara bayani akan shehu a tarjumar Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas. Ya ce to in baka san Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shine shehi wanda yake
بجميع مراتبه.
Wanda ita tattaro dukkan martabobin shehunta. Kun san shehunta tana da martabobi kusan hawa huɗu ko biyar. Akwai shehu ta'alimi, akwai shehu talqini, akwai shehu tarbiyati, akwai shehu tarqiyati. Akwai shehin da shi malami ne, ka buɗe littafi ya fassara maka, sunansa shehu ta'alimi. Akwai shehin da in ka zo wurinsa ba karatu zai koya ma ba, zikiri zai lakkana maka zuciyarka ta gyaru. Shi wannan sunansa shehu talqini. Akwai shehu tarbiyati, wanda zuciyarka take jayayya da Allah, kana wa Allah kishiyoyi, kana so ka kaɗaita Allah. To shi kuma zai baka waɗansu zikirori ya tsaftace kai, tarbiyyanci zuciyarka, ta tabbatar maka da kullu shay'in halikun illa wajahu. Wannan sunansa shehu tarbiyati. To sannan akwai shehu tarqiyati, shi ba karatu zai koya ma ba, ba zikiri zai baka ba, ba tarbiya zai baka ba. A in ka shiga cikin rudanin duniya, kai ƙoƙari ku haɗu kawai, da ka gan shi zaka tuna Allah, za ka ke ta ake kiran shi. Ko ka sha giya ka bugu kana tambele, kuka haɗu zaka ji ka dawo daidai, saboda da an gan shi kawai zaka ji Allah ya faɗo a zuciya. Saboda haka da ka gan shi wani rudu gaba ɗaya ya tafi, Allah kawai zaka tuna. Shi yana daga cikin waɗanda annabi ke faɗi, humul lazina iza ru'u zikrallah. To shine Sayyidi Ali Sisi radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin. Yace to Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi shaykhu ta'alimi ne, kuma shaykhu talqini ne, kuma shaykhu tarbiyati ne, kuma shaykhu tarbiyati ne. Wannan ya taba ba wani balarabin Murtaniya mamaki. Ya zo ya ziyarci Shehu radiyallahu anhu, sai ya ga ana karatu a wurin shehu, kuma wasu suna zuwa suna karɓar ɗariƙa, ga wasu kuma ana ba su azkarut tarbiyati, ga waɗansu kuma suna tambayoyi ana amsawa, ga kuma carbi a hannun shi yana ja kuma. Sai abin ya bashi mamaki, sai ya ce alayya labbasta haqqan ayya talbisi, a shaykhu tarbiyatan am shaykhu tadrisi? Tauran tamilu ila taqyidin aw nazarin, tauran wa tauran li taqyidin wa tasbihi. Anta allazi bikila wasfaihi muttasifun, lillahi darruka ya aduwa iblisi. Yace lamarin ka yana rikice mu, wai kai a shehu tarbiyatan ko kai shehin tarbiya ne, am shehu tadrisi, ko kai shehin karatu ne? Wani lokaci a ganka kana rubutu, wani lokaci kana karantarwa, wani lokaci ana maka tambayoyi, wani lokaci kuma kana zikiri, kana tasbihi. Sai ce to ni dai abin da na gano, dukkan sifofin naka ne, ka sifantu da su. Mabubbugan nonon madadinka ta tabbata daga Allah, wallahi kai makiyin Iblis ne. Lillahi darruka ya aduwa Iblisi. To wannan shine Sayyidi Ali zai ke cewa fa huwa shaykhu bi jami'i maratibihi. Na'am.
ولسان وقته.
Shine harshen da Ubangiji yake magana da bayi da shi a zamaninsa. Idan Allah zai magana da kai a zamanin, to akan harshensa zaka ji jawabin.
ونور زمانه.
Shine hasken Allah da yake haska ko ina a zamanin.
ونسيج وحده.
Shi kadai ne tela a zamaninsa wanda bai kai yadi shagonsa ba, tsirara zai yawo. Nasiju wahdi yani faridu dahari, shine nasiju wahdihi, makaɗaicin zamaninsa, wato shine masaki shi kadai a zamaninsa, shi kadai ne iya ɗinka riga. In ka ƙi zuwa wurinsa, to shi kenan ka yawo tsirara, amma in kana neman rufin asiri, to ka je wurinsa kawai.
محل نظر الله من خلقه.
Shine mahallin duban Allah daga halittarsa.
والباب المفتوح.
Shi kadai ne ƙofa wadda take buɗaɗɗiya.
لكل من يريد الولوج.
Ga dukkan mai neman wuluji, shiga.
لحضرة.
Dukhuli shine shiga, shine wuluji. Dukkan mai neman shiga.
لحضرة قدسه.
Ya zuwa halarar tsarkinsa, wato halarar ubangijinsa. Babun bihil abwabu tuftahu illa zimta wa tubtada min rifqatil imlaki. Kaji ko? Manzo Shehu radiyallahu anhu shine ƙofa wadda take buɗaɗɗiya, shine ƙofa guda ɗaya wadda in ka shige ta dukkan ƙofofi sai sun buɗe maka. Na'am.
فريد دهره.
Shine makaɗaicin zamaninsa.
في العلم والدين.
A ilimi ya fi kowa, a riko da addini ya fi kowa.
وشيخ أوانه.
Shine shehin zamaninsa.
في تربية المريدين.
A wurin tarbiyyar muridai.
علم المهتدين.
Wato idan ka jana shehuwa ne, shehuwa ne, shehuwa ne, shehuwa ne, to Shehu Ibrahim bai zo ba ne. Idan Shehu Ibrahim ya zo, to duka shehannan sai su dawo almajirai a gabansa. Shine shehu awanihi fi tarbiyatul muridina, shine shehi makaɗaici a zamaninsa a wurin tarbiyyar muridai.
علم المهتدين.
Shine alamar shiryayyu. In kana so ka gane mutum shiryayye, ka duba alakarsa da shehu.
وخاتمة المحققين.
Shine ƙarshen masana Allah 'yan haƙiƙa, amma na gaskiya, ba masu shaye-shaye ba, ba masu ƙin yin sallah ba, muhaqqiqina almutaqqiqina, waɗanda suka haƙƙaƙe Allah, suka dandake halitta, suka daina ganin kowa, suka yi halitta kabbara huɗu, suka yi kowa sallar gawa. Wannan su ake cewa 'yan haƙiƙa, wanda da zaginka da yabanka duka daidai ne a wurinsu, da akwai da babu yayi daidai, da girma da kaskanci, da yabo da zagi duka daidai. Wannan su ake cewa 'yan hakika, ba wanda suka daina sallah. Su waɗannan su ne zaka iske su kamun gari ya waye dare ɗaya sun shafi raka'a 1000 a dare ɗaya na fulfuli. Zikirori ko sai ka ji miliyoyi kafin gari ya waye. Haka nan salati. Dalili, ana so ne a yaƙi musulunci, sai aka ƙirƙiri waɗansu lalatattu, sai aka ce waɗancan su ne waɗannan. Duka wasu dabaru ne na Yahudawa ne su yaƙi musulunci. Su kuma musulmin, saboda hassada da take zuciyarsu, sun kasa gane yaƙin, suke zagin junansu da kalmar. Amma gaba ɗaya dabaru ne na Yahudawa kawai, ba wani abu ne bullo da waɗannan yaran, wannan matasan, illa yahudanci. Yahudancin da ya fitar da 'yan Boko Haram shi ya fito da 'yan hakika, amma hassada ta hana gani. Amma ba duk mai hankali ya kalla yana ganewa, sai dai hassada ta hana ya gane. Bayan ya gane din, ya ce bai gane ba, kawai ya jefo su da kalmar saboda yana jin haushin su. Allah ya kyauta.
في القرن الرابع بعد الألف.
Shine ƙarshen masana Allah a ƙarni na huɗu bayan 1000.
بهجة الليالي والأيام.
Shine kwarjinin darare da raneku.
وحجة العارفين الأعلام.
Shine hujjan masana Allah manya-manya.
قرة الأمة المحمدية.
Shine hasken goshin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
وناصر الطريقة الأحمدية.
Shine mai taimakon ɗariƙa Ahmadiyya.
الإبراهيمية.
Al-Ibrahimiyya.
الحنيفية.
Al-Hanifiyya.
وزبدة رجالها.
Shine ainihin tataccen mai na mazajenta, shine sakamako, shine natija, shine zubda na mazajen ɗariƙa.
الأجلة.
Kagan an sami gyaɗa, ba ana niƙawa ba ko ana dakawa a niƙa? In an niƙa, me ake nema? Ba mai ba? To Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shine abin da ake nema a cikin mazajen ɗariƙa. Waɗancan gyaɗa ne, an gane ko? Gyaɗa ne, wasu kuma sun kai su zama tunkuza, amma shi Shehu Ibrahim shine ainihin man, ainihin man da ake nema, to shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
مطلع شمس العلوم والمعارف.
Shine Mahudar ranar ilimi da ma'arifa.
ومجمع بحري الهلوم والعوارف.
Baharai hulumi shine mahaɗar tekuna biyu, alhulumi wal awarif, hakika da shari'a.
الحرز المنيع.
Shine dafa'i mai tsarewa, duk wani mai tsoro in ya zo wurinsa ya aminta.
والكهف الرفيع.
Shine wato kogo wanda ke mai zurfi, duk wanda ya shige shi ya tsira.
درة تاج الصديقين.
Shine azurfar da take jikin kamban siddiƙai.
الكرام.
Masu girma.
وواسطة العقد النفيس.
Shine tsakiyar sarƙa mai tsada.
من الأقطاب.
Wadda take jikin wuyan kudubai.
الأعلام.
Masu girma. An sani idan mace ta sa sarƙa, mata da suka san darajar sarƙa ba sarƙa suke kallo ba, suna kallon tsakiyar sarƙa ne. A tsakiyar sarƙan a nan diamond ɗin yake, gwargwadon hasken da yake bayarwa gwargwadon matsayin sarƙar. To wannan diamond ɗin da ke jikin sarƙar kudubai, wannan hasken shine Shehu Ibrahim. Duk kudubin da aka duba wuyansa a jikin sarƙarsa ba ga wannan hasken ba, to bai wannan sarƙar jabu ce, kudubaniyar fake ce, ba original ba ce. Saboda haka Shehu Ibrahim shine ainihin hasken da ke tabbatar da kudubaniyar ka ta cika ko bata cika ba.
الرافع رايات المكارم.
Shine wanda ya daga tutocin makarimul akhlaqi, duk wata ɗabi'a babba mai girma mai daraja da aka sani a wurin bayin Allah, to Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine ya daga tutocin waɗannan ɗabi'u waɗanda suke masu girma.
بين الأنام.
A tsakanin talikai.
الجامع.
Shine wanda yake wato jami'i.
لما افترق.
Ga duk abin da irin raba.
من علوم القوم.
Daga iliman mazaje.
بأسرها.
Sufaye kenan baki ɗaya. Shine ya tattaro duk abin da yake hannun sufaye baki ɗayansu.
من أول هذه الأمة إلى آخرها.
Tun daga farkon wannan al'umma har zuwa ƙarshenta.
أخي الأخلاق.
Shine ma'abocin ɗabi'u.
الحسنة.
Kyawawa.
المرضية.
Ababen yadda.
والشمائل القدسية.
Ma'abocin tadodi tsarkaka.
المحمدية.
Irin nan ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka gani ko shi Ibrahim ma'abocin gaskiya ne, ma'abocin amana, ma'abocin ikilasi, duk abin da zai dan Allah yake, ma'abocin haƙuri, ba irin wautar da ba a mai sai ya murmushi ya ce labas, ma'abocin kunya, ma'abocin kyauta, ma'abocin yafiya, ma'abocin adalci. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ma'abocin kawaici ne. Maganarsa karatun Alkur'ani, maganarsa zikiri, maganarsa salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama fawaqati wa sa'ati sarabtu li zikrihi. Dukkan lokuta na da sa'o'ina na juye da su ga ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka taba samun shehu a zaune ana labaran 'yan siyasa, 'yan hayaniyan duniya, balle har wani ya samu kafar da zai shigo da labarin wani, balle har a riƙa kawo mai maganganun lagau, lahau da sauransu. Kaga wuri ya zama kamar kasuwa, kamar wurin mashaya. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duk inda yake masallaci ne. Duk inda ya zauna wurin ya zama masallaci, saboda abin da za a riƙa yi a wurin karatun Qur'ani, sallah, zikiri, salati. Bayan da za ka ga shehu a zaune ana kawo wani wasa ko wani, an taba kawo masa maganan wani mutum a nan garin Kaduna a stadium. Shehu zai majalisi, sai wani ya rabo, sai ya ce masa akar makalla. Bayan shehu ya gama majalisi, sai ya ce masa akar makalla, ya kamata ka faɗakar da mutane akan wani mutum makiyinka ne a wannan, yana nan a nan garin, makiyinka ne, kai magana akan shi domin kowa ya sani. Sai shehu ce makiyina? Ya ce ƙwarai ko makiyinka ne. Ya ce mai sunan shi? Ya faɗa. Ya ce musulmi ne? Shi mutum ya ce musulmi. Shi ce ni ban da makiyi musulmi. Sai ya ce idan kuma shi musulmin yana ƙina, to na yafe mishi. Ka ji wani karatu. Ni ba ni da makiyi musulmi, idan kuma shi musulmin yana ƙina, ni na yafe mishi. In kaga wani abu ya faru ranar alkiyama, Allah ne ce bai yadda ba, amma ba ni ba. Ni ne, to ni ban da makiyi musulmi. In kuma shi musulmin ya yi min wani abu, to na yafe mishi. Fasiyani indi madihi wa munakkisi, duk ɗaya ne a wurina da wannan. An ce Shehu Ram zai ce yes radiyallahu anhu, ya ta ihu.
Da kuma wanda an faɗi suna na zai ɓata rai, idonsa ya ja, bakinsa ya dinga fidda kumfa. Ka san mutum ya saboda tsananin kiyayya ya zage-zage shi, ya ce wallahi duka ɗaya nake kallo, saboda na riga na cika. Shi mai yabona ba zai ƙara ni ba, shi mai zagi da ƙazafi da ɓatanci ba zai rage ni ba. Allah ne ce to shi bai da maki musulmi. Saboda haka shehu ma'abocin yafiya ne, mai adalci, mai kawaici, mai natsuwa, mai yawan ibada, mai ɗamara. Kullum shehu ɗamararsa a kirjinsa take, ba ka taɓa ganin shehu ya kwance ɗamara, tafiya zuwa ga Allah kurum. Sannan shehu da'iman hannun rigarsa a tattare ki, kafan wandonsa ya kawo gwiwa. Kwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Tafiya zuwa ga Allah kawai, ba kokowa ba, ba rigima da wani ba. Sannan shehu radiyallahu anhu ma'abocin cika alkawari ne, ma'abocin tausayi, ma'abocin kyakkyawan ɗabi'a tare da dukkan abin halitta. Idan aka ce maka an yi sallah ranar Idi, za ka yi mamakin fastoci fada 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 sun zo gaisuwar sallah, ƙabilu daban-daban suna zuwa su yi masa gaisuwa da sauran bayin Allah. Shehu ya ce shi bai da baki musulmi. Ka san mafi yawa ko a gidanku idan kana da ƙanne, za ka ga ƙannenka na nesa ba sa maka rashin kunya, amma ƙannenka na kusa-kusa za ka suna nuna ma yatsa. Saboda haka ko da yaushe idan aka ce maka mutum yana bin sufanci, duk yadda wani ya kai da kin sufanci, in ba a ciki yake ba, in dai ka kiyaye sufanci, in ya ganka sai ya girmama ka wallahi. Ka'idar sufanci in dai za a yi shi yadda yake, to duk mutumin da zai haɗu da kai, sawa'un yana cikin musulunci ne ko yana wajen musulunci, in ya ganka sai ya sha'awanka, saboda zai ga babu cuta, babu cutarwa tare da kai. Zai iya baka amana ba za ka ci ba, zai iya yin bacci kusa da kai ba za ka halaka shi ba. Kuma su baya sun ce duk mutumin da makiyinsa ya ji tsoron bacci kusa da shi, to ya cire rigar sufanci ya kama gaban shi. Makiyinka ya kasa yin bacci kusa da kai, to ka cire rigar sufanci. Ballantana masoyinka ya kasa yin bacci kusa da kai, yana gengedi kana ce to kai kwanta mana, yana wallahi in dai baka yi bacci wallahi ba zan ba, saboda ya san ya kwanta ya sa abin da zai faru. To mafi yawanci mun taɓa gaya muku cewa maguzawa, ba maguje bai kin mumini har abada. Mushriki ba zai iya gaba da mumini ba, da musulmi ke gaba. Ka san dalili? Suna maƙwabtaka, sun yi kusa-kusa da juna, ga gida ga gida. Amma mumini ya yi nesa da mushriki. Saboda haka mushriki duk da ya ga mumini zai yi tsoronsa ma za ka ga yana ji, saboda kulawarsa da addini da amana. Amma musulmi akwai cuwa-cuwa, akwai abubuwa, gashi dai tare suke. Ka gane ko? Yana haka kullum suna rigima tare. Amma mumini mushriki ba zai iya. Shi kuma musulmi ba zai iya rena musulmi ba, shi mumini ya rena. Mushriki ya rena musulmi, musulmi kuma ya rena mumini, amma ba zai iya rigima da musulmi ba dan ya girme shi sosai. Shi mumini shi ne ke zagin musulmi, musulmi kuma ko da yaushe da arifi ke faɗa. Kullum ni daga ga musulmi abokin faɗansa shine arifi, arifi abokin faɗansa siddiqi, siddiqi abokin faɗansa kudubi, kudubi abokin faɗansa gausi, gausi abokin faɗansa sahibul faida. Shine zaka ji ya ce faqad alimal aqwamu anni khadimuhu ko anni mubarrizun wa min maradin ko wa min hasadin jaru alayya. Ka san al aqwamu a gawasu su ne aqwamu. Hakika manyan kudubai sun san na fi su, amma saboda hasada wa min maradin, saboda wani ciwo da ke damunsu, jaru alai suke zalunta ta.
Ƙa'ida, idan kana da ƙani wanda yake bin ka, zaka ga kuna rigima da shi, kuna kokowa, amma ƙanin ƙaninka ko ƙanin ƙanin ƙaninka ba zai taɓa kokowa da kai ba. Marin shi zaka yi kawai ya gudu yana dan Allah ka yi haƙuri, saboda ka girme shi da yawa. Amma wanda ka girme shi kawai tsakanin ku shekara 2 ko 3, sai ka ga yana nema ya cire riga ya faɗa. To har kullum bayan Allah, in kaga an cuce su, wanda ke dab da su shi ke cutar su. Amma da ka matsa nesa, ko wanda baya aƙidar, sai ka yana wani mutumin kirki ne. Ko da yanzu a cikin sufanci, a cikin ɗariƙa, inda za ka samu wanda baya ra'ayin ɗariƙa, kamar misali a ce maka wannan mutumin ɗan izala ne, ko wannan mutumin yana da wani aƙida daban, in dai za ka kiyaye ɗariƙar da sufancin da kyau, dan sufanci bin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk inda za ka zauna, za ka ga ɗan izala ba zai iya faɗin wata magana mummuna kanka. Waɗanda za su faɗi muguwar magana kanka 'yan ɗariƙa ne. To wanda bai gane kes ɗin ba, sai ya ɗauka wani abu ne da gaske ko wani hayaniya ne babba. Ba wani hayaniya, kusa kusa ne kawai, ga gida ga gida, shine rigimar kawai. Wannan shine dalili. Amma in ba haka ba, duk mutumin da ka bashi tazara da yawa ba zai iya ma wargi ba. Da yawa manyan sufaye muna ganin yadda zaka ji waɗanda ba su aƙida mu ma, zaka ji yadda suke yaban su, suke faɗin magana mai kyau, amma 'yan ɗarika kuma sai ka ji suna zagin su. Wannan duka sunna ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu baya yin mu'amala sai dan Allah, baya yin soyayya sai dan Allah, baya kiyayya sai dan Allah. Ma'abocin kyakkyawan zato ga Allah da bayin Allah, mai mai da lamarinsa ga Allah da'iman. Shehu ma'abocin shuhudul minna ne. Shehu baya gani ya fi kowa, Allah ne ya naɗa shi ya fifita shi akan sauran bayi. Amma shi in kana kula da abubuwansa, zaka ga shehu bai taɓa jin ya fi wani ba. Shi gani yake kawai wannan wani al'amari ne, baiwa ne daga Allah kawai, amma baya ganin wai shi ya zarce wani. Ma'abocin riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.